KGTV, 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 Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV, mai watsa labarun gaskiya a zamanance. KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television.
Masu kallonmu da sauraronmu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da warhaka. Kuna tare da mu daga nan Ƙauran Gwandu Online Television da ke nan birnin Kebbi, inda muka karɓi bakuncin Abubakar Ardo, wato SA, mai ba wa gwamna shawara na musamman a nan jihar Kebbi. Za mu tattauna a taƙaice da wannan babban bakon namu domin masani ne kuma jagora ne a cikin sha'anin siyasar jihar Kebbi.
Sunana Abubakar Ardo, Special Advisor na mai girma gwamna akan abin da ya shafi kiwo.
A masu kallonmu, a Abubakar Ardo kenan, mai ba gwamna shawara na musamman a sha'anin kiwo, kuma kun san cewa kiwo fa yana ɗaya daga cikin arzikin jihar Kebbi da kuma ƙasa baki ɗaya. A Honorable Abubakar Ardo, ga ka Allah ya kawo ka Ƙauran Gwandu Online Television da ke nan birnin Kebbi, kuma kai ne mai ba gwamna shawara na musamman, musamman kuma kai jagora ne a sha'anin siyasa tun ba yanzu ba, tun a baya. Idan muka yi duba da matsayinka da kuma a matsayinka na ɗan jihar Kebbi da matsayin mukamin da kake da shi. Jihar Kebbi, mai girma gwamnan jihar Kebbi, Comrade Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, gwarzon daular Usmaniya, shine gwamna yanzu. Wane ci gaba aka samu a wannan gwamnati da muke ciki yanzu?
Mu ba mu ji mamaki ba sanin irin yadda yake gudanar da al'amarin shi tun inda aka fito. Mutum ne wanda yake cewa dama abin shi baya haɗa shi da mutane, kuma jajirtacce ne, kuma ɗan kishin ƙasa. To ba ma jin mamaki ga irin ayyukan nan na alkhairi da ya yi mana a jihar Kebbi. Kamar yadda na ce maka, ni ne mai ba gwamna shawara akan abin da ya shafi lafiyar dabbobi da kiwo. Yanzu akwai wasu wurare waɗanda yake cewa wuri ne na makiyaya, wanda wurin nan shi ne zai tashi tun daga nan Dr. Amina, zai ƙulle da kai har zai kai ka har Ibadan. Akwai inda zai biya shiga da kai har cikin abin ga mi sunan Chadi, ya isa da kai har Kamaru. So amma aka zo mutane suka zo suka cinye wurin nan, ya zama na cewa burtalin nan an kashe shi, babu shi. So na je na same shi, muka yi magana da shi, ya ce min ba zai yiwu ba. Ya ce a je a gaggauta a tabbatar da cewa an fitar da wannan wurin nan. Magana da nake maka yanzu, wurin nan an fitar da shi, an mai da shi yanda yake. Ya ce saboda makiyaya suna da hakki ga gwamnati, manoma suna da hakki ga gwamnati. So bai yiwuwa a ce an ɗauki ɓangare guda. Gwamnatin shi ta al'umma ce. Kowa zai yi ƙoƙarin gwargwado ya ga cewa ya yi mishi adalci. Ya ce shi ya sa na zaƙulo ku don masana kuke ga waɗannan abubuwa ɗin nan, ka daɗe cikin ƙungiyar Miyetti Allah, ka san yadda abubuwan suke, ka yi ta bin shari'u da sauransu. To shi ya sa na kawo ka don ka kama min wurin nan in ga cewa mun yi aikinmu yadda ya kamata. Kuma cikin iyawar Allah an gama wannan, an ƙare shi, ya zama tarihi. So ayyuka suna nan masu dama wanda yake cewa ba ma sai an yi maganarsu ba. Don an ce Hausawa sun ce gani ya kori ji. Ƙauran Gwandu ba ma sai ka zo ka ce wai yayi kaza, yayi kaza. Abu ne ga fili yake, babu ɓoyo cikin shi. Babu buƙatar ma ka ce wai gwamna ya gyara sakatariya, ya yi titi, an gyara wuta, an gyara ruwa. A'a. Idon kowa ya idanunsa suna nuna mashi abin da yake faruwa jihar Kebbi. Saboda haka nan abin da kawai zan iya faɗi a nan cewa shine mutane su ci gaba da yi mishi addu'o'i na alkhairi, kuma su ci gaba da ba shi goyon baya. In ba don irin ayyukan alkhairin da yake yi ba kuma da ya ɗauki kowa guda, da mutane ba za su dinga tururuwar cewa ko yana so ya dawo jam'iyyar APC. Me dalili? Saboda irin ganin cewa ayyukan ci gaba da yake yi jihar Kebbi. Kuma bai tsaya ga Gwandu Emirate da take Emirate ɗin shi ba, Argungu tana nan ana yi. Shi ma dalilin wannan ayyukan ya sa aka ɗage fishin. Zuru tana nan. Mun je an ƙaddamar da hanyar nan, ana nan ana ta yin ta. Wara na nan ana ta yi. So kaga babu inda bai taɓo ba. Ɓangaren lafiya ga shi nan, ɓangaren ilimi. To saboda haka nan ba ma wai sai mutum ya zo ya ce wai zai faɗi ayyukan da Ƙaura ya yi ba. Ko baƙo ne ka ɗauko shi, ba zai ka ce mai Ƙaura ya aiki ba, ka zo da shi.
Ka ce mai nan ce jihar Kebbi, in abin hawa za ka bashi, ka ce ya je ya zagaya ya gane ma idanun shi. Shi kenan, bai da buƙatar cewa wai a ai mu ƙaurenmu ya yi kaza. In ka ji ana ta ɗaɗa abu, in ka ji Hausawa sun ce in ka ji ana a wasa a wasa babu kaifi. Ko amma da ganin da wuƙar da take da kaifi, kai ka san cewa ba sai an ɗaɗa ta ba.
Abubakar Ardo, alhamdulillahi, duk da yake kai ne SA mai bawa gwamna shawara na musamman akan sha'anin dabbobi da kuma kiwonsu. Idan muka duba da gwamnatin mai girma gwamnan jihar Kebbi, kamar yadda ka ce ya taɓa ko'ina. Shin ya ta ɓangaren ku akwai wani tallafi da kuke samu ta ɓangaren sa da yake baku ta wannan sha'anin noma da inganta kiwo da sauransu?
Alhamdulillah, gwamna ya yi ƙoƙari ƙwarai gaske, ya kula da lafiyar dabbobi da harkar abincinsu, ana nan ana ta ƙoƙari. Kwanaki wasu mutanen abin nan sun zo Malaysia, sun zo sun gewaya, ba ko garin Birnin Kebbi kawai ba, sun je sun gewaya sun gani yadda za a yi partnership da su, yadda za a zo a dinga yi a bunƙasa harkar kiwo ɗin, a maida harkar kiwon mu na zamani yadda sauran manyan ƙasashe suke yi. Kuma sun zagaya rugage da yawa, sun je sun ga bisashen mutane, sun kuma an yi hudi, abin da ake ce ma hudi, allurori, an yi musu allurori, an ba su magani. Kuma yanzu maganar da nake da kai, ana nan ana shirye-shirye yadda za a ƙaddamar da a kawo dussa da gurya da gishiri yadda za a ba su ma al'ummar Fulani kamar yadda ya ba da taki. Yana nan yana shirye-shirye akan wannan. Wanda yake cewa su al'ummar Fulani ko da yaushe muka yi abin da su suna godiya, suna yaba ma mai girma gwamna akan irin namijin ƙoƙarin da yake yi musu. Kuma yana tsaye akan cewa a yi ma kowa adalci. So shi yasa kamar yadda na ce maka da farko, wannan duk hurumansu ya tabbatar mana da cewa in Allah ya so ya yarda da huruma da burtali duk inda yake cikin jihar Kebbi, in Allah ya so zai yi ƙoƙari a fitar da su. Kuma sannan harka wajen nomadic da yake ba ni a wurin nan ba, shi ma yana nan yana tsaye akan cewa wajen ilmantar da 'ya'yan Fulani makiyaya. Saboda duk abin da ake fama matsalar Fulani shine rashin ilimi. So in an samu ilimi to komi zai zo da sauƙi. Al'umma ba ta yi babu ilimi. So shi yasa ka gani kamar yanzu harkar tsaro da muke fama da rashin, ake fama da rashin shi a sauran jihohi, mu nan jihar Kebbi ga shi dai muna tsakiyar su, amma abin namu da sauƙi. Saboda da ya ji ɗan ƙyas yana ɗaukan mataki. Wanda yake cewa al'ummar jihar Kebbi ko kuma al'ummar Najeriya kuma kowa yana gani, kowa yana yaba mishi kuma kowa yana mishi son barka.
To a Ardo, alhamdulillahi, kamar yadda kai bayani cewa mai girma gwamna yana nan yana iya ƙoƙarinsa, har baƙi sun zo daga Malaysia waɗanda za a inganta ta wannan sashen naku. To ka san Hausawa suna cewa yaba kyauta tukwici. Mai girma gwamna ya ɗauki alwashin kawo inganta kiwo na ɓangaren ku, kuma har kun gani a ƙasa domin baƙi sun zo. To wane yunƙuri kuke da shi ta ɓangaren ku, duk da yake idan aka ce Ardo kamar ana nufin shugaba kenan? Kaga kai jagora ne, ga ka jagora ɓangaren mai girma gwamna, ga ka jagora ɓangaren sashen ku. So wane yunƙuri kuke da shi na wayar da kan Fulani 'yan uwanku na ganin sun ci gaba da mara mai girma gwamna, domin ka san idan ka yi abu to kana yi na don a baka tukuici? To wanne yunƙuri kuke da shi na ganin kun wayar da kan Fulani 'yan uwanku da za su ƙara ƙarfafa ci gaba da soyayya ga mai girma gwamnan jihar Kebbi?
So kamar yadda ka yi wannan tambayar Dalija, mu al'ummar Fulani yadda ka ga dabbobinmu suna tafiya gaba ɗaya, in makiyayi ya kira kai ga gani yadda suke ciri ɗin nan, haka nan al'ummar Fulani muke tafiya. Duk jam'iyyar da za mu yi, jam'iyya guda muke, sai dai ba za a rasa baza gurbi cikinmu ba. So amma duk abin da muke gaba ɗaya muke yin sa. Kuma Fulani sun ba mai girma gwamna goyon baya 100%. Saboda me? Ɗan uwansu ne, jininsu ne. Kuma bayan jininsu ne kuma sun san cewa mutum ne wanda yake cewa zai iya ɗaukan nauyin da za su ɗora mishi. Kuma an yi taro, shi mai girma gwamna ya gani, ya kira shugabannin ƙungiyar Miyetti Allah da Ardo Ardo da Dukku, sun zo sun zauna tare da shi. Sun yi maganganu da shi, sun yi kuma alƙawulla da shi, kuma sun cika wannan alƙawullan da suka yi. Kuma ko gobe za a yi zaɓe, al'ummar jihar Kebbi, Fulanin jihar Kebbi na mai girma gwamna ne da yardar Allah. In Allah ya so ya yarda, ƙuri'a guda ba za ta yi gefe ba. Bisa ga irin ƙoƙarin da ya yi, ko wannan abin nan ɗin da aka yi na festival ɗin da aka yi na ƙasar Gwandu, an yi wasan tumaki An yi wani abin da ake ce ma Hottungo, ko mai girma gwamna saboda baya nan ya ce saboda abu kishin da yake da shi na al'ummar Fulani, ya ce to yana son wannan wasan tumaki da za a yi a ɗage ta, a bari sai ya dawo. Kuma haka nan aka yi, aka ɗage ta, ya dawo ya je ya halarci wurin nan. Su ma al'ummar Fulani saboda irin jin daɗin da yadda mai girma gwamna ya mutunta su, ya ce wurin nan kuma ya yi zaune sai da aka ƙara duk abin da ake. So wannan alaƙa da al'ummar Fulani da mai girma gwamna, wannan an riga alaƙar nan tana nan ta ƙullu, kuma ana nan ana ci gaba da ita. In Allah ya so ba za a samu matsala dangane da ɓangaren Fulani ba, kamar yadda shi ma mai girma gwamna duk alƙawuran da ya yi ma al'ummar Fulani bi iznillahi zai cika musu.
Masu kallon mu, kar ku sha'afa, a Abubakar Ardo kenan, SA mai bawa gwamna shawara na musamman, muke tattauna da shi daga nan Ƙauran Gwandu Online Television, inda yake muna tsokaci akan abin da ya shafi a mai girma gwamnan jihar Kebbi, Comrade Dr. Nasir Idris Ƙauran Gwandu, gwarzon daular Usmaniya. Kwanakin baya, idan ban manta ba, kila ba a wuce kwana 2 ba zuwa 3, aka shirya da wani gangamin taro na ɗimbin masoya mai girma gwamnan jihar Kebbi. Shin wannan taron da aka shirya suwa Fulani 'yan uwanku, wace gudunmawa suka bayar wannan taron? Domin taro ne aka shirya suwa na iya zallan masoya mai girma gwamna. Wace gudunmawa 'yan uwanku Fulani suka bayar wa wannan taron da aka gudanar?
Kamar yadda ka yi tambaya na cewa wace irin gudunmawa al'ummar Fulani suka bayar. Al'ummar Fulani suna cikin waɗanda a shugabannin wannan lalura ɗin. Waɗanda suka shirya wannan akwai mutanenmu, 'yan uwanmu Fulani cikin waɗanda a jagororin wannan shirin. Shi yasa ka ga shirin nan ya tafi da kyau. An yi shi yadda ya kamata. Saboda duk abin da za ka yi in ka sa Fulani gaba, in Allah ya so abin zai yi kyau. Ba ɗaya muke da Kabawa ba. Ka gane? In muka ce muna yi, muna yi. So gaskiya taron nan ya yi, kuma na jinjina ma waɗannan shugabannin da suka yi wannan tunanin na shirya wannan gangami ɗin. Kuma gangamin ya yi wanda yake cewa duk wanda yake jihar Kebbi ko kuma Najeriya gaba ɗaya ya tabbatar da cewa mai girma gwamna Dr. Nasir Idris Ƙauran Gwandu mutum ne na mutane. Don mutane sun nuna mishi ƙauna kamar lokacin can da ya fito takara, don ƙauna ce sa aka zaɓe shi, ba kuɗi ba. To haka ko yanzu wannan zaɓen zaɓe ne za a yi mashi in Allah ya so ya yarda na soyayya, na ƙauna. Tunda mutum ne wanda yake cewa bai ƙyaman mutane, bai gudun kowa. Da za ka ba ka tambaye ni ba, akwai wani abokin aikinsa wanda yake cewa sun shekara kusan 25 ba su haɗu da shi ba. Na gani a social media cewa mutumin ya girme shi nesa, ya zama dattijo. Sai dai na gani sai na ɗauka sai na tura mishi. Bayan an rufe gasar nan ta karatu Alkur'ani da aka yi, sun je Yawuri sun kwana, suna kan hanya sai ya bugo min waya. Ya ce min yana so don Allah in ɗauko mishi wannan mutumin, abokin aikinsa ne. Haka aka yi kuma na je na ɗauko mishi wannan, na je har ƙauyensu, ban taɓa ganin mutumin nan ba. Amma na je sai da na zaƙulo mutumin da na ɗauko mishi shi, na kawo mishi shi. To kaga in ba mutum wanda yake cewa yake da tuna baya ba, yake da tausayi ba, shekara 25 rabonka da mutum. Amma ka je ka ga hoton shi, ka gane shi, ka ce a je a nemo maka shi, an je an nemo maka shi, ka abin da shi. To ai ka ga wannan mutumin nan ya cancanta da a ba shi shugabanci, saboda mutum ne mai kulawa. So jihar Kebbi mun yi sa'a, mun yi sa'a, kuma muna yi ma Allah godiya akan wannan zaɓin da ya mana na ba mu Dr. Nasir Idris Ƙauran Gwandu ya shugabance mu. Mu dai ɓangaren abokai wallahi ba mu da regretting ko kaɗan. Sannan unguwa ba su da regretting ko kaɗan. Kowa yana jin daɗi da kulawan da yake da shi da iyalansa duka. Ɗan ƙis suka ji unguwan nan ya taho, iyalin shi sun taho, kuma ya bi da saƙo. Kuma kowa ya san da saƙon mai girma gwamna yake. Ba irin saƙon ya ulele ba ne. Eh, saƙo ne wanda in gwamna ya aiko ma saƙo za ka shekara guda kana lalura, kuma haka 'yan mu maƙwabtan ya wannan tsari da aka yi na wannan taron, wallahi na jinjina ma shugabannin nan, kuma mun ji daɗi, muna yi musu godiya akan yadda suka yi tunanin wannan shirya wannan taron. Kuma mutanen jihar Kebbi sun nuna ma mai girma gwamna ƙauna, don ko gangamin shugaban ƙasa aka yi Aka yi wannan taron nan, ana sanin cewa an yi taro. Balle taron da ba a ba mutane kuɗi ba, an mutane sun zo daga ko'ina jihar Kebbi. Kuma kowa ya zo, kuma an tashi wurin nan kuma kowa cikin jin daɗi da walwala. Kuma gwamna ya ga mai ya ga mutanensa kuma ya ji daɗi. Su mutane sun ji daɗi sun ga shugaban da suka zaɓa.
Abubakar Ardo, mun yi magana akan taron da ya gabata. Har wa yau idan ka duba taron za ka ga ƙungiyoyi sun zo bila adadin wannan taron, ƙungiyoyi daban-daban. A wane kira za ka yi zuwa ga ƙungiyoyin da suka yi creating ɗin kansu domin ci gaban mai girma gwamna na ganin cewa an haɗe an zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, komai ya tafi daidai yadda ya kamata?
Ai dama ita siyasa kowa yana son ya samu ɗan bagiren da ya in baka cikin EXCO kana so a ce akwai wata ƙungiya da kake ciki don kai ma ka ji cewa ana yi da kai. Kuma ƙungiyoyin siyasa kamar ga ita jam'iyya ko ɗan takara, ƙungiyoyi da yawa ba illa ba ne, tsakanin da Allah ba illa ba ne, kuma abu ne wanda yake cewa ana son ci gaba kuma kowa yana son ya ga cewa ana yi da shi. So amma menene damuwar? Damuwar shine cewa rashin haɗin kai, ko kuma duk mai manufar kowa gwamna da shugaban ƙasa. So duk wanda ya zo ya ce yana son ƙaura ko da Tinubu, to in ya je ya yi tashi ƙungiya mai taken cewa za su kare muradun ƙaura da yaɗa manufofin shi da na Tinubu, me illar su gare ka? Babu illa, kuma ka abokan tafiyar ka ne. Amma mene inda damuwar take? A ce ba jam'iyyar ku suke yi ba, sun zama muku mai yan adawa, to nan ne damuwar take, kuma ƙila kaga suna da ƙarfi. To amma Allah ya kawo mana sauƙi, ba za mu ce babu adawa ba, tunda ko cikin gidanku sai ka samu wanda baya son ka. Amma adawar jihar Kebbi yanzu ta rage, ta rage, saboda mai gwamna mutum ne wanda yake cewa Allah ya taimake shi yana da hulɗa. Dama shi ne siyasa. Duk wanda bai da hulɗa bai da siyasa. Eh, menene ake ce ma hulɗa? Ya zama na cewa ka san yadda za ka zauna da wancan mai kuɗi, ka san yadda za ka zauna da wannan mai mulki, ka san yadda za ka zauna da talaka. Kuma kowa ka yana yi mishi hulɗar da za ka yi, za ka dan hulɗa dangantaka ka da shi, yana jin daɗin zama da kai. Shi ne rayuwa dama, kuma shi ne siyasa. Duk wanda bai da hulɗa bai da siyasa. Siyasa ba ta son mutum mai hushi ko da yaushe, mutum mai cin mutunci ba ɗan siyasa ba ne. Yanzu kana so a zaɓi naka, to ashe ko dole sai ka kwanta, manufa gare ka. Kamar yanzu ma'aikacin banki ne, kana shiga banki ka ga ma'aikacin banki na cin mutane, an sa a'a, haba haba yake da mutane. To haka yake ɗan siyasa ya kamata a ce ya zama, ba wai tsauri ba, saboda mutanen nan ra'ayi ne ya kawo su, soyayya ta kawo su wurinka. To ashe ko ya kamata ka san yadda za ka rungume su tunda kana da manufa. Me manufarka? Gwamna ya shekara 2, shekara 4 kamar gobe ne za ta zo, ya za a yi mutanen nan rumfar ka kila ka samu mutum 10, ya za a yi a ce rumfan nan ka samu mutum 30, ko kuma duk mutanen nan ka same su da rumfan nan taka. Ka zama na cewa ka ba da tazara ga zaɓen nan mai yawa. To waɗannan abubuwan su ya kamata a ce 'yan siyasa sun gyara, kamar yadda mai girma gwamna yake ba su fuska, yake buɗe musu ƙofofi, to su ma su buɗe ma mutane ƙofofi, kuma a dinga sauraron mutane. Ba dole ba ne sai ka ba mutum kuɗi. Allah ke iya game kowa, amma duk wanda ka ba fuska ka ba shi komi. To mu yana daga cikin abin da yasa muke jin daɗin gwamna tun inda aka fito. Tun inda aka fito. Saboda in mun zo muna tsaya mu yi maganar mu da shi ta abin da yana sauraron mu, kuma muna kawo shawarwari kuma yana yarda da su. Wannan shawarwarin da na ya bani na advisor ne, na shekara kusan 30 da shi ina advisor na shi. Akwai abubuwa da suka yi ta faruwa wanda yake cewa zan kira shi ce mai wane kaji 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 kaji. Ya ce min to me ya kamata a yi, kuma in faɗa mai kuma ya yi. To kaga ni na rige kowa zama advisor na gwamna. So yana da kyau mutane waɗannan ƙungiyoyin da akwai, in ma za a ƙaro a ƙaro, ba su yi yawa ba. Amma menene, a san cewa akwai control. Kowa kowace ƙungiya ƙarƙashin jam'iyya take. Dole ne sai ta yi ɗa'a ga jam'iyya, saboda shi kanshi gwamna ɗan jam'iyyar APC ne. So ba za ka yi ƙungiya ta nuna goyon baya ga ɗan takara ba ba tare da jam'iyya ba. Wannan kuskure ne. Duk abin da za a yi akwai manufofi. Ya kamata a san cewa to jam'iyya Ga ƙa'idodin jam'iyya wanda yake cewa bai kamata a fita ga wannan bisa wannan jadawalin na yadda jam'iyya ta shata abinta ba. So duka in aka yi wannan za a zauna lafiya, kuma kowa zai ji ana yi da shi. Za ga cewa ko ina gari ya ɗauki, yanzu gashi na kamar an fara, kamar gobe za a yi zaɓe.
Tabbas.
Saboda me? Saboda mutane suna jin daɗin mai girma gwamna. Zai yi wuya ka je ka zauna ka ji mutane ana ce maka wai gwamna kaza, kowa za ka ji magana zai faɗi alheri. To me yasa akan gwamna kawai? Eh? Ba kawai siyasa bane wai ka je ka haɗa hotonka da gwamna, ba shi bane siyasa. Wannan ƙawata gari ne. Amma in dai siyasa za ka yi, ka dawo unguwarku, ka dawo 'yan uwanka. Akwai waɗanda ba sa ko shiri da 'yan uwansu ma, amma suna bi gari su je su sa hotunan su da sauransu, wai 'yan siyasa ne, wanda ba daidai ba ne. Ka zo ka gyara hulɗarka da mutane. Siyasa kamar da ce hulɗa ce, duk wanda bai da hulɗa bai da siyasa, ko shi awwa dama ce Allah yana iya ba kowa. So in Allah ya baka dama, ka san cewa ba don kafi kowa ba ne Allah ya ɗauko ka cikin su ya fifita ka. Kamar yadda mai girma gwamna yake faɗi cewa ba don ya fi kowa ba ne Allah ya zaɓo shi ya bashi wannan mulkin. Kuma mu mun gamsu, kuma jama'a jihar Kebbi sun gamsu, kowa ya yarda.
Ka nemi al'umma waɗanda yau a matsayinka wanda za ka ba wa gwamnati gudunmuwa, a iske kana da sama da mutum dubu ko ɗari nawa waɗanda za su mara wa jam'iyya baya. Ba wai ka haɗa hotonka da gwamna ba. Me yasa ka kawo wannan maganan cewa ba ka haɗa hotonka da gwamna ba? Ka ganin cewa haɗa hotonka da gwamna kamar yana nuni da cewa kai kana da matsayi ga gwamnan ne?
Duniya ta san cewa me alaƙarka da gwamna. So menene, kamar yadda na ce siyasa hulɗa. So duk wanda bai da hulɗa bai da siyasa. Ashe a sa hoto a yaɗa, a sa hoto yana da kyau, amma baya isa. Nake nufi cewa sai an dawo an zauna da mutane, an saurari koken mutane, kuma an taimaka musu. Akwai abin da yake cewa kai kana iya yin sa. Cikin unguwanku akwai marayu, akwai gwauraye, akwai marasa ƙarfi. Ko? So kaga ya kamata ka gyara, in ka gyara da su ka gyara da gwamna, ko baka sa hotonka ba ka sa hotonka da gwamna. Tunda wannan hoton nan ba zai zo ya zaɓe ba, mutane ne za su zo su yi zaɓe. So a saurari mutane kuma a taimaka musu. Hoto kawai da gwamna, don ka yi hoto da gwamna ka yi ƙoƙari, ka yi hoto, amma dai bai isa. Sai an zo an zauna da mutane, a bar gudun mutane, a buɗe fuska ga mutane, a saki fuska ga mutane, a yi hulɗa mai kyau da mutane. Kamar yadda mai girma gwamna yake. Ko cikin dubu aka tare yana ce kai ko bar shi ya zo. Sai ga mutum wani ya rungume shi ya ce abokin aiki ne ne. Ya sha dukanku babu wanda bai gani ba. Cikin mutane ake yin su, ba ɓoye ba. To me yasa? Saboda sanin kimar ɗan adam. To ya kamata a ce duk ɗan siyasa ya gyara, kowa ya gyara hulɗar shi da mutane. Ba wai mutum guda ba, ba kowa ya gyara. Don mutane su ne, yawan mutane Hausawa sun ce shine kasuwa. Ko rumhuna suna yi. Duk inda aka ƙawata aka yi rumhuna babu mutane, ina kasuwa take?
To alhamdulillahi, masu kallon mu, ƙarshen tattaunawar tamu kenan tare da Abubakar Ardo, mai bawa gwamna shawara akan sha'anin kiwo da kuma kula da lafiyar dabbobi na jihar Kebbi kenan. A duka-duka a nan za mu rufe tabarmar shirin namu. A madadin ni Bello Edalijan da na gabatar muku tare da abokin aiki na Alhaji Yahaya Bi Abubakar, ku kasance tare da mu wani lokaci a nan Ƙauran Gwandu Online Television da ke nan birnin Kebbi. Ma'assalam.
KGTV, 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 Ƙauran Gwandu Television.